Yanzu talaka sai ya mata ita buta, to me kaje yi? Taka ce?
An ji dai sanyin nan kawai yawa.
Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce zan halakar da gari saboda talaka. Alqur'ani izo 60, aya 6,000 da mai tanda 14, bismillah 114, waƙafi 8,008, nasu 120, kaulasa miliyan 1 da ƙwaya 9, ba miliyan 1 da ƙwaya 6, summa dubu hata dubu, summa ni 480, baƙaƙen Qur'ani 8,008,888. Ba inda Allah ya ce zan kifar da gari saboda talaka sai danwa na kabira mujrimiha. Manya-manyan gari su ne shugabannin ɓanna. Kai talaka me kai ka wuta?
Wallahi ban gan shi.
Ka san abin da zai kona ma rai? Yanzu a nan akwai wanda bai taba ganin miliyan 1 ba.
Ka ga nan da ya so jarabu.
A dangwali yawo a tasa a ce nan miliyan ne, sai dai ka za a inda ranka. To me ya kai ka wuta? Me ka je yi? Najeriya, Allah ya mana arziki, amma ba mu da jagorori.
Ita mana da wayo. Wannan
Duk duniya Najeriya ce ta shida a arzikin man fetur, a arzikin tataccen mai Najeriya ce ta ɗaya, arzikin faɗin ƙasa mu ne na huɗu, arzikin tattalin ma'adanan ƙasa Najeriya ce ta 41, arzikin waken suya mu ne na shida, arzikin katako mu ne na huɗu, a arzikin shanu da awaki duk duniya daga Najeriya sai Indiya, amma taki ya fi ƙarfin talaka. To mu kwamishinan noman ma a Kano mace ce, duk ƙarfin Kano ba ta san lauje ba. Duk ƙarfin da suke Kano kwamishinan noman ma matata, wallahi wallahi iya zobuna ta sa da nanaye. Ka san abin da zai kona ma rai? Mutum 10 za a ba buhu ɗaya na taki, mutum 30 buhu uku, mutum 40 buhu huɗu. Allah ya tsine mai ƙarya. Kuma da yake mu ma talakawan a cikin mu akwai tsinannu, sai a duba na ɗan akuyan a bashi 20,000 ya tafi kowane gauta ya ce an raba taki. Ni ne Ado mazabar daɓa kere kantoma ya raba taki, mutanen kanwa garki ya caro baba ya madi da ɗan sare da zangayar mato da na huce da gidan luri da an raba taki. Wasu ma a kwari suke raba takin a kwarin.
Muna da MTN, muna da Zain.
Baba, ni inda duniya take burge ni, yanzu ka je can ka ga yadda ake wulaƙanta dankali.
Layi mai rijista layi.
Wallahi tallahi da Allah ya sa muna da communication, iya dankali sai ya riƙe arewa. Duk madara mai kwakwa da ake sha a duniya, idan ba da dankalin Hausa ake yin ta ba alazina. Kuma duk duniya ba inda za ka samu dankali sai ka zo Indiya ko Najeriya. A Najeriya ma sai ka zo arewa. To ka je ka yi yadda ake wulaƙanta dankalin. Ka ji buhun dankali ya yi 2,000, 1,000. Ala gafata mala, iyayen mu su biya kuɗin noma, kuɗin duri, kuɗin buhu, a zo a baje na kanan a wulaƙanta shi. Bayan duk inyamurai za su daga Amerika, Ingila, China su saye dankalin su tafi da shi ƙasarsu. Kaga inyamuri yana hawa motar miliyan 10 da kuɗin dankali, iyayen mu za su mata a wahale. Ko ba a yi ma wa'azi a duniya ba, kaga musulmi ne yau wannan. Je ka makabarta ka ƙirga kabari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, a na 10 sa kanka. To talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu zikiri. Amma a ce talaka ya tafi wuta, to me kace? Duk manyan arewa in ka cire mai girma Janar Muhammadu Buhari, shi ko mai girma Buhari janar bi iznillahi ta'ala sai ya kai gaci. Kuma duk inanin da suke zagin Buhari a rediyo, wallahi sai sun game da bala'i. Ka ji wani tsinanne, wani ɗan akuya, ai Buharin nan kaza kaza ba mai gaskiya ba ne. Allah ya tsine wa gindin uwarsa. Kai tsaguna saboda annaba, zauna kai. Sunana Alhaji Abubakar Jika Malam Kwikwiyon Kura, kashe ka alhaki barin ka takaici. A zuciyarka in ka ji baka so na, sai ka daɗe baka samu kuɗi ba. Malam, kana ganin kamar an ji kabiri duk sun kwashe kuɗin. Yanzu minista aka ba mace mai kula da zirga-zirgar jiragen sama, ta sai motoci BMW guda biyu miliyan 255. Duk Najeriya mu miliyan 170 ne. Kaga kuɗin da ta sai motocin da rabawa za a yi, duk ɗan Najeriya sai ya samu naira miliyan 1,374,000. Wallahi kuma sai an magana ka ji rababban yan arewa nan wannan mara ta kusan kashewa. Ai mu ne yan arewa masu can arewa bana duk wanda ya kawo talla arne, wallahi tallahi wallahi Wallahi a bana duk uban da ya kawo mana talla arne nan, ba adda ba gariyo ba tsitaka, amma a kafa za ka tafi Lakwaja. Wallahi fa dandama za mu ja. A kafa za ka tafi. Malam, kana ganin duk sun kashe ƙasa. Yanzu ka kalle mu duk a firgice, ka ga mutum shi kaɗai ina tafiya aje kamar kiransa ake saboda talauci. Ko ka ji mutum ina wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba shi da komai a tsakiya. Duk sun kwashe kuɗin. Kuma ni inda duniya take ban haushi a ce talaka ya mutu ya tafi wuta. Hawa mota da kokowa talaka, riga da faci talaka, wando da faci talaka, garau garau, tsadan masara, wahala fetur, wulakancin. Yau in ba ka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum huɗu, talaka ne ya mutu. Uban wa zai wani ba a to. Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a. Ta zai annabi ya hana zaman makoki, ai bai ga maciya ba. Amma da Abacha ya mutu, Allah ya tsinewa mai ƙarya, wata 11 aka yi ana zaman makoki. 11. Nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayya, ta ce a taƙaita, a ɗaure Ƙur'anin duk a tashi, ya yi yau. Wani mai ɗan gemu ta yake, hajiya akwai falala a musulunci ma a iya shekara 2 in an duba kitabun dumuji. Ka ji wani ɗan iskan ne dumuji, ga su da iya ƙaƙali. Alfi'il al-madi huwa kullu fi'il yadullu ala kusur, in ya har hada iskancin sa. Sai ka rantse da Allah hadisi ne nan ka ya kife ka. Ni da shi mai ido huɗu ya san ƙarya yake dan ubansa. To talaka ibu Allah, ka bi uwarka ka bi ubanka, to me ka ci a duniya? Allah gafarta mala. Na wallahi na taɓa zuwa gidan Alhaji Kawu na 'yan tandu, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Sai na tara an ce taɓa wani yaro an sa shi a mota asibiti gashi garau. Na ce Alhaji me ya same shi? Ya ce wallahi ruwan famfo ya sha. Malam mai takalmi, duk duniya wa ya kamata a ce ya fi kowa jin tsoron Allah? Malamai. To malaman da ya kamata su faɗa gaskiya, da su ake haɗa kai a kife mu. Saboda kwaɗayi suka yi wa Obasanjo rawani. Idan malaman Najeriya idan ba su yi wa Obasanjo rawani ba, Allah ya tsine min albarka, Allah kada ya sada ni da annabi. Malamai ne ya kamata su faɗi gaskiya, amma sun mai da musulunci siyasa. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamu, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani ƙadiyana, wani ƙalaƙato, wani sallar tsaf, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallotiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanin Kaduna, wani ta Albanin Zaria, wani ta Gero, wani Kandahar Rijiyar Lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani Sasan Gidan Mai Raƙumi, wani Sabari Mun Kebe, wani Kabiru Gombe, wani Sambo Rigacikun. Ya za a zauna lafiya? Malamai ne ya kamata su faɗi gaskiya. Wallahi baba dattijo, da Allah ya sa malamai suna gaya wa masu kuɗi gaskiya, bai kamata a samu talaka a Kano ba. Da Allah ya sa malama suna gaya wa masu kuɗi gaskiya, iya jihar Kaduna bai kamata a samu talaka ba. Dan yanzu a nan jihar Kano, billahi lazi muna da wanda zai riƙe Najeriya shekara 10 ba gira. A daina haƙo mai a zara mai ido da shi da Najeriya. Idan bai riƙe ta shekara 10 ba, Allah kada ya sada ni da annabi, Allah ya biya. Malam, a nan jihar Kano muna da mutum ɗaya wanda da zai raba dukiyarsa biyu, ya fito da rabi ya dinga ba 'yan Kano miliyan ɗari ɗari a rabin dukiyarsa, idan ya girgiza Allah ya tsine min albarka. Wallahi. Dan ko kamfanin simintin Dangote na Obajana, ribarsa na wata ɗaya sai ya ciyar da Najeriya shekara 5. To ba sa faɗa gaskiya, sai dai masu kuɗi su ci salad da kwai da azumi, ka tarkabuta ruwan ju shafarma shafarma kokonan la kasira, kuma sai a yi kunu a fito da shi bakin gate. Ululu. Kuma ka ji wani shege a rediyo, ai Alhaji ma ai an yi kunu. Allah na zuba kunan a wani waje. Inna kai yaro tsuguna saboda annabi joɗa namne namne jo ko an galau sidan ejila doto kai na ma sai kilkila kya aske sai mu yaro Allah sarki aya zauna saboda annabi. Wallahi tallahi ba za ka san da malamai a Najeriya ba sai azumi ya zo.
A ɗau azumi ba wata, a aje azumi ba a ga wata ba. Ai bin na gaba bin Allah. Yanzu kuna tafiya da ubanka a jeji sai ya burma rijiya, sai ka bi uban naka? Dan ɗan ki dahuma ne kai. Ni fa shi yasa duk ɗan wata baya so na, ka harara in rama kwanan tuwo na a gidanka yake. Malamai ba za su faɗi gaskiya ba saboda mai shinkafa Dangote, garwan manja, garwan manja ɗa, raguna da ya kujeran haji. Sai dai su dinga lallaba mai kuɗi, ya Alhaji, ita jahannama in an shiga ai musulmi baya da a wuta, ya za a yi ma ɗauraya. Allah ya sa ɗaure ka. Allah ya sa ka duk uban da yake in an shiga jahannama ana fita dan ubansa ƙarya yake. Ai Alhaji, ai duk wanda zai kwanta bacci idan ya lafula raka'a biyu ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annabi za su aljanna. Allah Sayyidina Ali kuma ya biyo ku a baya ko su Sayyidina Umar ko ku sai kun jera da annabi Muhammadu sannan Sayyidina Ali ya biyo ku. Da idan da akwai lafalar da za a jera da annabi Muhammadu, Allah kai din banza ku jera kai da annabi. Sahabban annabi su miƙe a lahira, wani an mai kafa ɗaya a yaƙin Badar, wani an soke shi a yaƙin Uhudu, su miƙe jina-jina a lahira. Kai kullum a cikin galila da element kana ona kwana shan ruwan ka faro ga Daily Trust, kana doro ga dalolin Amerika, sannan ku jera kai da annabi. Wanda in an baka labarin Sayyidina Ali da kanka zaka tafi wuta. A bai da kai dai a ce Sayyidina Ali ya yi wa musulunci kaza, ya kaza a musulunci, da kanka zaka sha Allah ni tsinanne ne na wuta. Ai Alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Shi yasa duk wani macuci a Najeriya da nan arewa burinsa da karma karma da Allah ya isa ya gina masallaci. Saboda malamai sun nuna gina masallaci shine addini. Sai ka gina gida mai na miliyan 100, sai ka yi masallaci shago ɗaya. Sai ka gina gida rabin kilomita, masallaci shago ɗaya. Ai masallaci a gina shi. To gina masallaci ba shi kaɗai ba ne addini, dan a yanzu a halin da ake ciki a yanzu mun fi buƙatar abinci akan masallaci. Ka sai buhun shinkafa miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1. Kowane gida a garki ka ba da buhun dawa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun shinkafa ɗaya. Ka ɗora masu dubu ɗari ɗari sa ya ce fa ne. Idan ba ya faka gina masallacin naira biliyan 1 ba, Allah ya tsini min albarka. Ai ka gina mai sallah. Ka gina mai ko sa kai Allahu Akbar sai ka tana gitere. To an samu matsala a sallah. Ehe, ni ne na tada sallah haka. Allahu Akbar sai ka tana gitere. Za ka iya sallar? Daga tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka ci giteren ka yi ƙib sannan ka sallah a nutse. Daga nan har Madina haka karatun iki wanda bai dabi ma uba ba. Ko ga malamai a gidan mai kuɗi yaran kai ga da ita aljanna ana sayanta da kuɗi ƙaru na mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ga malamai sun kima rawani kowa da leda aljihu wajen addu'a uku saboda zaba waina. Su je su kane kane a tsakiya wala huwa Allahu kafa uku kan ayi ɗaya fatiha da Allah mashara kan ka haɗi yawu an ce Allah mashara biyar shi bai ba ku ba ku ba duk an tashi ba a yi addu'a ba. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19 ko me ya ci ɗaya? Wallahi tallahi malami ya fi sarki, malami ya fi gwamna, malami ya fi shugaban ƙasa. Me ya cuci malamai kwaɗayi amma ba lafiyar da za ka yi. Duk uban da kaga ya mutu ya samu aljanna, Allah gafata mala. Duk uban da kaga ya mutu ya samu aljanna aiki. Sallah dan Allah, azumi dan Allah, ka bi uwa, ka bi uba, ka bi tafarkin Annabi Muhammadu, ba garaya, ba goge, ba MP3, ba dinduka, ba daman girke, ba jauje, ba ka bal, ba ka kallon bal, ba ka da talabijin, ba ka da bidiyo, ka tsira a lahira. Inna lillahi. Yanzu mutumin da ya sai talabijin sai ya haɗo da bidiyo, inna lillahi. Amma na tambayi malam namu, na ce a kara makalla ita talabijin ya take ne? Ita yi kamar ganga ce. Kaga ita ganga ai ba wai alhaki ba ce, yanzu da za ka je ka siyo ganga ba ka da alhaki, kiɗan shine gangar. Ai an fa a ji ƙarar shine gangar. Yanzu da wani zai kama ajiyar ganga sabuwa dal, to ka iya ajiyewa. Haka kai ma idan kai sha'awar ganga Sai ka siyo ta ka ɗauro ta a buhu, ba ta ce girin girin, a nutse ka taho da ita gidanka, sai ka ajiye ta a zaure, to ai ba alhaki, an ji ƙaran ne. Amma ko kadangare ne ya marmaso ƙasa ta ce kwan, to kwan a jahannama. A yanzu mutumin da ya sai talabijin da bidiyo ya ajiye a gidansa, sai ya siyo kasa da Malam Isa Waziri, ko ya siyo kasa ɗan Ƙala Rawi, ko ya sai wa'azin Bello Mai Tama, ko ya sai wa'azin Nasida Abubakar Goron Dutse, ko ya sai lacca ta Malam Ibrahim Alzazzagi, ko ya sai wa'azin Abubakar Giro, ko ya sai wa'azin Malam Jafar, ko na Malam Abubakar Gumi. Ai yayi dan shi wa'azi ba ruwanka da aƙida, bishiya da ya ce a reshe ake rigima. Ko kare ka ji ina wa'azi, tsaya a gaban karen, ba ruwanka da aƙidan mutum. Amma mutumin da ya sai talabijin da bidiyo, sai ya siyo kasa ɗan wasan kwaikwayo, wani shirgegen ƙato, a samu budurwa don ƙareriya wadda nononta ina rawa kamar kan sakarai, ana kaɗa kwankwaso ana girgiza, kai kuma kayi ƙuri a gaban talabijin. Ai kaga da uwarka ce take rawa ba za ka kalla ba. Yanzu da wani zai game da kai ya ce ai na gaja ta maka a talabijin tana ta rawa, ai faɗa za ku yi. Ai kaga da ka ce wallahi ai rawa take yanzu. Yanzu da wani zai game da kai ya ce a wani ashe an yi arziki, ashe yaka yanzu fim take yi, ashe rawa take, faɗa za a yi. Duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna alabiya aiki yayi. Dama ranar tashin alkiyama la'i za a yi a lahira, duk wanda ya aiki na gari ya karɓi littafi tafi aljanna, wanda bai aiki ba ba. A kamar sai da wata ya ƙare sojoji za su sai an zo kanka a ce ina ID card, a wani bariki kake.